Aminci Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Tun wannan sako za ku ji INEC ta shirya zaɓen shugaban kasa na gwaji. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Hukumar zaɓen Najeriya ta ce tana duba yiwuwar yin zaɓen shugaban ƙasar na gwaji gabanin babban zaɓen shugaban kasa da ke tafe a shekara mai zuwa. Shugaban hukumar, Farfesa Joash Amupitan SAN, ne ya bayyana haka ranar Alhamis lokacin da ya karɓi bakuncin jakadan Birtaniya a Najeriya, Dr. Richard, lokacin wata ziyara da ya kai hedikwatar hukumar zaɓe da ke Abuja, kamar yadda jaridan Punch ta rawaito. Farfesa Amobeda ya ce hukumar na wannan shirin ne domin tabbatar da sahihanci da ingancin na'urorin zaɓe, la'akari da korafe-korafe da aka samu a baya a zaɓukan 2023. Ya ƙara da cewa INEC na duba yiwuwar gwada kayayyakin hukumar zaɓe gabanin babban zaɓen 2027 ke tafe. Muna duba yiwuwar gwada duk kayayyaki da na'urorin zaɓenmu gabanin babban zaɓe da ke tafe, da kuma yiwuwar yin zaɓen shugaban ƙasa na gwaji domin gwada ingancin kayayyaki da na'urorin namu, inji Profesa Amobeda. Ya kara da cewa matakin na daga cikin shirye-shiryen hukumar na inganta tsarin fasahar, ciki har da tasirin tantance masu zaɓe ta hanyar na'ura da amfani da shafin INEC wajen tura sakamakon zaɓe da aka tsara tsaron shafi. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.